Sai shugabancin wannan ƙungiya mai albarka ta Kwankwasiya 77 agent, 774 ne ko 74 agent, da ƙarƙashin jagorancin Malam Abdullahi Shehu Sani da ragowar abokanan aikinsa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, hakikanin gaskiya, wannan rana ce mai matuƙar farin ciki da jin daɗi ka haɗu da mutane da kuke da tunani iri ɗaya, matasa. Ku kuka neme mu, kuma kun neme mu ne saboda kun yarda a wancan lokacin, kamar yadda kuka faɗa, cewa wannan tafiyar ita tafi dacewa da ku da jihar Kano. Kuma abokanan aiki na za su zama shaida, yanzu nake cewa ba mu taɓa haɗuwa da ku ba sai yau. To kenan irin wannan haɗuwar ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Ba mu taɓa haɗuwa ba, shi yasa na maimaita muku. Tambayar sa aka yi, ya za ka ce da mutumin da yake son wani ba su taɓa haɗuwa ba, amma kila za su haɗu nan gaba? Sai ce almar'u ma'a man ahabba, ko an haɗu ko ba haɗu ba, ana tare. To ko da kun tafi can, za ku tafi ne a dole, domin ba tunanin ku ɗaya ba. Wannan dalili yasa duk cikin ku, duk da ba ku gama sauka daga wancan layin ba, babu mai hular Kwankwasiya ko ɗaya. Kenan a tunanin da kuke tunanin iri ɗaya ne, amma ba a kamanceceniya ba. To tunanin ma ba iri ɗaya ba ne. Duk mutumin da a Kano zai ce tunaninsu iri ɗaya ne da 'yan Kwankwasiya, da wanda zai ce tunaninsu iri ɗaya ne da 'yan Gandujiya, to sai ya koma wurin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda duk yake kamancece yana da wasu, to yana cikin su. To su din su waye su? Duk kowa ya samu dama ya mulki Kano, ya saka riƙe Kano? Yau kowa alƙalanci kan damar da ya samu. Karka ce babana wane ne, kai waye kai? Kamar da rana yake cewa dan malam, na gode ma Allah babana malam ne, sai ya ce mun kuma ni ma malam ne, sai ya ce kuma ni baban malam ne. To kamata yayi shi kowa ya amsa sunansa. Kaso 90 cikin ɗarin mutanen Kano waɗanda suke da burin zaɓar ɗan takarar NNPP, in ka tambaye su tsakaninsu da Allah, za su zaɓe shi ne ba dan shi ba, dan mai gidansa. Wannan shine mu abin da muke issues garinmu ne. Alhaji, bayan da za a zo a ɗauki gari a ɗora shi hannun wani, kuma ka ɗora shi hannun wani nan saboda wani, wannan kuskure ne. Ba wanda yake aura ma wani mata, ka je kawai ka ɗauka ka je ka ba a yi. Kai ne za ka ba da sadaki ko wani ya maka lamani, sannan kuma an auri matan nan ka ce a'a, wani ne kuma zai ciyar da ita, ba a yi. Kai ɗin kai aka za a shi yasa masu ɗaura aure za a ce da cinta da shanta da waye yana wuyanka. To kamata ya yi duk wanda za ka zaɓa ka zaɓe shi dan shi, dan me yayi. Faɗa min ɗaya daga cikin abin da duk 'yan takarar gwamnan nan da muke takara da su suka yi. Ni ka tambaye na baka sani ba, sai in faɗa maka, zan lissafa ya fi 1000. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ba an sa da na yi kaza ba, ya na je na nemo ba a sani ba. To abinda nake muku nasiha da ku da waɗanda kuke kamance yana da iri ɗaya, ku manta da maganar ra'ayi ko burgewa, ku yi abin da kuka san cewa tsakaninku da Allah kuna da ansa. Still dai shehin malami Rara da cewa Sha'aban Sharaɗa shine ansa. Ni dai a iya tunani na kenan. Saboda me? Saboda na tambaye shi, ya ce saboda akwai ansa. Yayi wannan tambayar ma kansa, sai ya duba ya ga cewa to tunda ake ana jifansa da kalmar cewa yau ya rabu da wane ya bi wane saboda ya bar mulki, ya rabu da wane ya bi wane saboda ya bar mulki, yace yau to kuma yana so ya kafa tarihi, ya bar mai mulki kuma ya dawo wurin mara mulki, ya bar giwa ya dawo wurin sauro. Kaga wannan har a wurin Allah, Allah ya ga dama ya kalli zuciyarsa sai ya mai sakayya ta inda baya tsammani. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah, wannan duk abin yayi rali ne ji tsoron Allah. Shi kuma tsoron Allah shine adalci. Alhar husnul khulq ko?
Je kamala.
Ai kyakkyawar mu'amala ita ce mu'amalar gaba ɗaya, ita ce addini. To idan tsoron Allah, sai Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi way out. Wa yarzuquhu min haythu Ya azarta shi ta inda baya tsammani.
La yahtasib.
Ka bar mai mulki, ka bar wanda ya yi mulki, ka bar wanda ake tunanin cewa shekara 4 baya da Allah ya rubuta shine gwamna, a'a, ya to saboda kaza, amma ka haƙura ka taho wurin ɗan ƙaramin sauro wanda bai da komai, bai da ubangida, bai da kawai shi abu ne na Kano a gabansa. Kullum magana muke Kano, Kano, Kano. Shi yasa muke ta roƙo, muke ta godiya, muke ta kuma ƙara nacewa Ubangiji bisa tawassali da abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi lokacin da yake ta ƙoƙarin a fahimci musulunci. Ya roƙi Allah, ya ce Allah, ko sai na Abubakar ko Usman ko Umar, ina buƙata Allah ka bani ɗaya. Saboda alaƙa mai ƙarfi tsakanin Ubangiji da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai haɗa mai da ka. To mu kuma kullum addu'ar da muke yi, Allah, wannan abin da ka rubuta muna jin ƙanshin sa namu ne. To kafin ka bamu, ka bamu mutanen da za mu yi aiki da su wurin samun abin, sannan kuma in mun samu, ka bar mu yi aiki da su bayan an samu. Masu sha'awar fitar da Kano daga halin da take ciki. So ni na yi imani kila a cikin jawabin da za ku maida kawai za ku tabbatar ta abin da Turawa suke cewa either stay with us or with our enemies. Ko dai kuna tare da mu ko kuna tare da can. Duk wanda kuke tare da shi a siyasa ba mu ba, ba ɗaya kuma daga cikin uku nan da ba su da iyayen gida ba, wanda in Allah ya da nan gaba sai mun haɗe da su. Domin me? Kowa a cikin yana da aƙida mai kyau, saboda ba wani ne ya turo shi ba. Ya sha faɗa cewa muna da Malam Ibrahim Khalil a Kano, shehin malami ne, mutum ne mai daraja. Muna da Malam Bala Gwagwarwa, muna da Salihu, da irin waɗannan sun fito ne on their own. Mu abin da muka gani kenan na zahiri da muke amfani da shi. Sai dai in nan gaba in wani a cikin sai kuma ɗaya daga cikin biyu na tuna bakin sa ɗaya. Shikenan. Amma a yanzu muna musu kyakkyawan zaton cewa Kano ce a gaban su. To in Kano ce a gaban su, mulkin Kano babban al'amari ne da yake buƙatar kama-kama. To kama-kama nan a samu mutane da suke da fuskar mutunci da daraja da yadda da Allah da tsayawa da kafar su. Shikenan. To duk inda ka tsaya da kafar ka, zo ka da kafar ka da kafa ta, sai ga ta kai ta Malam Ibrahim Isa ƙarfi.
Na gode.
Wannan ɓangare ɗaya kenan, shine maganar abin da kuka zo da shi na proposal. Abin da aka zo da shi ɗin nan dama a kansa nake. Duk Kano faɗa man jam'iyyar da take da shugaban jam'iyya injiniya banda APP. Duk Kano.
Gaishe ka.
Kuma a injiniyan nan ya yi kwamishina na science and technology a Kano. Kenan kakanmu ne. Na biyu, a cikin 'yan takara akwai injiniya, amma na ga ana ta mai tambaya ya kasa ansawa. Cewa ina shaidarsa ta correct, ya aka yi ya zama injiniya? Injiniya ne ko alhaji ko malam? A'a, duk dai har yanzu ya kasa ansawa. To kaga shi ma za mu iya sanin cewa hakan ne ko ba haka ba ne ba, a daina coge. Ni ba injiniya ba ne, amma farkon shigowar Cisco muna cikin set ɗin farko a Kano. Wallahi a lokacin sai na haɗa albashi na na wata 3 nake biya na je a Center of Information Technology. Har John Chambers, president na Cisco, ya aiko da certificate na cewa na yi ƙoƙari wurin green wire to green, orange wire to orange, har cable da network.
Kun ji layin.
Kaga kenan za ka iya gane mahimmancin abu idan ka san shi. Na san shi, amma na fara manta yadda abin ake. Zan wargaje ma gidan rediyo guda ko cibiya da za a yi networking ɗin ne kaɗai da yi na haɗa wannan ne, wannan ta ga wannan, wancan ta ga wannan. Kenan ba ku da abokin tafiya kamata, saboda me zan ma iya fahimtar abin da kuka zo da shi. Duniyar nan ta yi wucewar da za a zauna ana tafiya analog. In Allah ya yarda, in Allah ya ba mu nasara, ba mun mai da tsarin gwamnati akwai transparency da accountability system din ya zauna daidai, za kuma mai da gwamnati e-government insha Allah. Da MD da advisor da mai zai iya accessing file, gwamna yana zaune za ka turo mai da file baka approval akai, shikenan aiki kar ya tsaya sai an zo an cika file an yi waye da sauransu. Ai sauri, ai sauri, ai sauri mu magance matsaloli da muke da su, wanda duk ɗan takarar da yake Kano ba wanda ya shiri, ba wanda yake da data ɗin da muke da ita. Shi yasa kullum muke duka ƙirji muke cewa kafin 12 rana da ikon Allah da aiki kawai za a yi kuna ta analysis akan data, kamar yadda Already wasu sun yi wata da watanni a nan, ana nan, ana nan, ana ta tattara data. Su waɗannan mutanen kawai kallon su muke yi. An fito ana ta kiɗa, ana ta waye. Yanzu shekaran jiya sun je an haɗu, an yi fashe-fashe, an wannan lokacin ya huce haka. Shi yasa kullum muke faɗa, duk wanda zai bi mu kare bi mu da makami, duk wanda zai bi mu kare bi mu da ƙwaya. Ba su muke nema ba, muna neman mutane ne na mutunci da za a martaba al'umma, a bar mata da maza su fito zaɓe. Already ƙuri'an mu tana takarda, mun ganta tana cikin kwamfuta. Lissafin da kuke miliyan 1 da dubu 100 da wani abu, muna da ƙuri'a kusan miliyan 3 yanzu, amma a takarda, ba wai karɓar takardun su muka yi ba, ba aka ce kar a zo a ce mun ƙwace ƙuri'un mutane. Idan kun shirya tafiya sai ku sanar da mu kun shirya, sai mai melting mu zama abu ɗaya. Amma saboda me? Saboda jihar. Na biyu, yanzu muke ɗan kuskus da ciyaman da hajiya cewa Allah yana karɓar addu'ar mu, yana haɗa mu da mutane abokanan aiki na ƙwarai waɗanda suke da kishin al'umma, suke da kishin jihar Kano, wanda da Allah ya haɗa mu da ku tun kafin yanzu, wallahi da mun yi nisa. Mu ba ma sai da takara ko ba ma karɓar kuɗin 'yan takara. Muna neman like mind waɗanda in sun tafi za su yi abin da muke so. Shine yanzu na faɗa wa ciyaman, na ce akwai wata hikima da aka samu wasu dama, sai na ce da ciyaman haka kawai ban sani ba, sai wani abu ya faɗo a cikin 12, sai na ce ajiye min ɗayan nan, wa za ka bani? Ce wallahi ban sani ba, amma dai ina da target a wurin da muna neman mu samu mutum na ƙwarai. To kawai sai yau ga Malam Sabiu Suleiman Sani ya zo, wanda wannan damar a Gezawa da Gabasawa ce. To kaga cikin partner ɗin da za mu yi da ku, shikenan sai ke liyasin da ciyaman ya yi sauri ya rubuta sunanka a kai. In Allah ya cika mana buri, ka zama ɗan takarar majalisar tarayya.
Kenan gaskiya ne.
Eh, abin da muke fata kenan, ka nemi a can Allah bai baka ba, sai ya baka inda shi ne kaga wa man yattaqi Allah wa yarzuqu min haythu la
yahtasib.
Sai ya azurta ka ta inda baka tsammani.
Gaskiya ne.
Gashi nan kullum Allah ya ba mu misalai. Jam'iyyar da muna da kyakkyawar alaƙa da ita yanzu, wani ikon Allah kin ga muna magana, national chairman ɗin da ma yake kira. Kaga mu nuna maka cewa wannan al'amari ne na Ubangiji, bai san magana ka muke ba, bai san magana jam'iyyar sa muke ba. Mun sauka daga aiki mun to muna buƙatar Allah ya kawo mana mutane masu nagarta. Wanda muke jin kunya daman a wurin ku shine dan majalisar tarayya, abokin aikin mu, wanda aka mai abin da aka mai a jam'iyyar san, kuma aka ɗauko wani shi ma da bai san me yake ba. So muna fatan wannan haɗuwar tamu da ku ta zama alkhairi da za ta taimaki garinmu, kuma ku tsarkake niyyar ku, kuma ku cire magana consultancy ɗin nan, saboda duk wani in kaga mutum ya zo yana magana consultancy, musamman irin masu darakta abin nan ɗin nan da ɗan gashin sa abin nan, ka san cewa magana ce ta za a fara lissafe lissafe. Mu zo mu gina abin nan tare da ku, mu yi abin nan, ku ɗauka project ɗinku ne, naku ne. Ku buɗe ofis, ku shigo, ku shiga, ku danna kwamfuta, ku buɗe, ku yi kaza, kuna ba da analysis. Wannan analysis ɗin naku ne. In Allah ya kawo abin nan, da ku za mu yi aiki. Ina fatan Ubangiji subhanahu wataala mai da ku gida lafiya, ya ba mu nasara da farin ciki da jin daɗi a cikin wannan al'amari.